اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau ranar Lahadi za a yi karatu na 25, yau watan Ramadanu 23 ga wata, shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, shekarar miladi 2025. Ana cikin kismi na biyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فإن قلت فما معنى قوله تعالى لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم؟
To idan ka ce meye ma'anar faɗin Ubangiji ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama?
ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Walau sha Allahu, Wato yana cewa wa in kana kabura alayka iraduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafakan fil ardi aw sulaman fis sama'i fatatihim bi ayatin walau sha Allahu lajama'ahum ala al-hudi fala takunanna min al-jahilina.
Na'am. نعم. وقوله لنوح عليه السلام.
Me Allah yake nufi a haƙin ma'aikin Allah yake cewa fala takunanna min al-jahilina?
Na'am.
Ya Rasulullahi, a irin fasara da aka saba a ce kar ka zamo daga cikin masu jahiltar cewa Ubangiji tabaraka ta'ala in ya so zai tattara bayan a bisa shirya baki ɗaya. Nan yana kakkawo ire-iren waɗannan ne, kamar can da muka wuce na Sayyidina Nuhu, inda aka ambata, ko mun wuce ne ko za mu zo shi a nan gaba. Kar ka tambaye ni abin da baka da ilimi a kansa, da sauran ire-iren waɗannan maganganu. La takunanna minal mumtarina, la takunanna minal mushrikina, la takunanna mimman kadzabu bi ayatin lahi, da sauran ire-iren waɗannan. A nan yana magana ne saboda abin da ya tabbata asalin aƙida ta musulunci cewa su annabawan Allah sun tabbata, Allah ya tabbatar da su a bisa ƙololuwar sanin Allah. Sun tabbata a bisa ƙololuwar imani da Allah. Naka bayan da za a samu wani annabin Allah wanda ya jahilci wani abu da bai kamaci Allah ba, wato abin da ke mustahili a haƙƙin Allah, ba kuma zai yi a samu annabin da ya jahilci wani abu daga abin da ya wajaba ga Allah ba tabaraka ta'ala, kamar da ba za su iya jahilta abin da yake mai yiwuwa ne a haƙƙin Allah ba. Annaban Allah baki ɗayansu sun fi kowa sanin Allah, da haka su suka san me zai yiwu ga Allah, menene korare a haƙƙin Allah, menene wajibi a haƙƙin Allah tabaraka ta'ala. To anan Alƙur'ani sai muka dinga cin karo da ayoyi waɗanda sai Ubangiji ya dinga kamar gargaɗin su annabawa, ko ana musu hannunka mai sanda, ko ana musu matashiya akan cewa kar ka zamo daga cikin masu tambaba, kar ka zamo daga cikin masu yin kokonto, kar ka zamo daga wanda bai san haka ba, kar ka zamo daga kaza, kar ka zamo daga kaza. To a nan a bisa mabda'i sai a ga kenan ashe zai yi wusi wannan abin da ake cewa kar su yi kenan.
Za a iya.
Saboda in ba zai yi wusi yi ba, to meye ma'anar kuma a hane su abinda an san ba za ka iya yin sa ba, korarre ne a haƙƙinka, sannan kuma a ce da kai kar ka yi shi, me kenan? Daka in aka ce kar ka yi, wato ashe za ka iya yin kenan.
Gaskiya ne.
To shine anan yake ta ƙoƙarin ya fitar da Waɗanne irin fuskoki ya kamata a kalli waɗannan ayoyi da su, yanda har kar mu faɗa wannan kwazazzabo na ganin cewa waɗannan ayoyi suna nuna yiwuwar hakan, duk da ba su tabbatar cewa annabawan sun yi ba, amma kasancewar an ce kar ku yi kaza, kar mu ɗauka cewa to wannan cewa kar su yi kaza ɗin yana nuni zuwa ga cewa za su iya yin kaza ɗin kenan.
Na'am.
To shine nan duk ƙoƙarin da shi shehun namu yake ta yi.
To.
Shehun Alƙadi Iyad.
Na'am.
Ya kautar da mu gabanin rubtawa cikin wannan kwazazzabo da za mu cewa ayoyi suna nuna yiwuwar a ce wani annabi na Allah zai yi shakku.
Na'am.
Ko zai yi tambaba.
Na'am.
Ko zai jahilci wani abu da bai kamace shi ya jahilce shi ba game da Ubangiji.
Na'am.
Tabaraka ta'ala. Bare ma a ce har a ce wani annabi ma zai iya yiwa ya shirka.
Wane mutum.
Ko ya ƙaryata Allah. To kuma gashi a zahirin Alƙur'ani ayoyi sun zo da haninsu gabaran yin haka. To a nan shine ke ta ƙoƙarin bayar da amsoshi akan to me za a ce in aya ta ce kaza, to yaya lamarin yake?
Gaskiya ne.
Amin.
Wa qawlihi li Nuhin alaihi salamu.
Da faɗin Ubangiji ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu.
Fala tas'alanni ma laysa laka bihi ilmun.
Ashe za mu zo ɗin ne. Ubangiji yake cewa da Annabi Nuhu, kar ka tambaye ni abin da ba ka da ilimi da shi, abin da ban sanar da kai ba.
Inni a'izuka an takuna min aljahilin.
Haƙiƙa ni ina gargaɗinka kar ka zamo daga waɗanda ba su san haka ba.
Fa'alam.
Wanda shi kaga a nan Annabi Nuhu me yayi ne?
Na'am.
Alƙawari aka yi masa.
To na.
An ce za a tseratar da shi da Iyalansa da wanda suka ba da gaskiya da shi.
da ahalinsa. Na'am. Gaskiya ne.
Ukun nan su aka alƙawarta masa.
To.
A tseratar da shi, tseratar da iyalansa, a tseratar da tsirarin waɗanda suka yi imani da shi. To sai aka zo kuma sai ya ga kuma gashi hali ya hukunta ɗansa ba za a tseratar da shi ba. To kaga me zai hana Annabi Nuhu ya waiwayi Ubangiji?
Sai roƙa.
Gashi Allah ya masa alƙawarin cewa zai tseratar da iyalansa. To ai kaga a wajensa ai ɗansa iyalinsa ne. Kaga ya ja baki ya shiru kuma ya ga ɗan zai halaka?
A'a.
Don haka shine ya ce to Ubangiji fa ka alƙawarta mun. Ai ɗana daga iyalina ne, ka min alƙawarin iyalina ma za ka tseratar da su. To shine Ubangiji kuma sai ake cewa da shi,
Fala tas'alanni ma laysa laka bihi ilmun.
Kar ka tambaye ni abin da ban sanar da kai shi ba. Me ba sanar da shi ba? Cewa a haƙiƙa ɗan nasa ba daga iyalin nasa yake wanda aka hukunta cewa za a tseratar da su ba. A jini iyalinsa ne, amma a imani wataƙila shi sai na Nuhun bai san haka ba.
Allahu akbar.
Bai san ɗan nasa wato munafintarsa yake ba, bai imani da shi hakikatan ba. To shi kuma Ubangiji ya san asirin fake da na sarari. Haka ya san cewa shi ɗan ba mumini ba ne. Kuma Ubangiji ya alƙawarin cewa ba wanda zai tseratar sai mumini. Daga ko da ɗan Annabi Nuhu ne in bai imani ba, Allah ba zai tseratar da shi ba. Wancan alƙawari na tseratar da iyalin Annabi Nuhu ba zai sauka a kansa ba tun da bai yi imani ba. Daga a nan Allah bai saba alƙawarinsa ba, shi kuma Sayyidina Nuhu bai yi wani abu wanda ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Ya yi tambaya ne daidai da iliminsa, sai aka sanar da shi cewa akwai abin da baka sani ba.
Allah.
Kwantar da hankalinka, akwai abin da baka sani ba. Alkawarin da muka yi maka yana nan haka, za mu tseratar da kai da kai da iyalinka, amma shi wannan da kake magana a kansa baya daga iyalinka. Saboda me baya daga iyalinka? Saboda ba mumini ba ne, bai imani da kai ba. Haka igiyar imani ta katse tsakaninka da shi.
Inni a'izuka an takuna min aljahilin.
Ina gargaɗinka kar ka zama daga cikin waɗanda suka jahilci wato cewa bai kamace su yi tambaya akan abin da ba a sanar da su ba.
Wane mutum.
In hakan ake nufi.
Allah gafarta mala.
Saboda in haka ake nufi cewa kar ya tambaya akan abin da ba a sanar da shi ba, to.
To ita tambaya akan me ake yin ta dama?
Akan abin da ba a sani ba.
Akan abin da ka sani kake tambaya ko akan abin da baka sani ba kake Ai dama ita tambaya ana yin ta ne akan abin da ba a sani ba.
Wanda baka sani ba.
To da haka me ya laifin sa kenan in yi tambayar abin da ba a sanar da shi ba?
To fa.
To amma kuma sai ga zahirin aya yana nuna haka cewa a'a, haninsa ake karye tambaya akan abin da ba a sanar da shi ba. Amin.
فاعلم أنه لا يلتفت في ذلك إلى قول من قال في آية نبينا صلى الله عليه وسلم.
To ka sani cewa ba a waiwayawa a cikin wancananka zuwa maganar wanda yake faɗa daga malaman tafsiri a matakin farko a ayar da Allah ya saukar a haƙƙin annabinmu.
لا تكونن ممن يجهل أن الله لو شاء لجمعهم على الهدى.
Wato cewa kar ka zamo daga wanda yake jahilta cewa da Allah ya ga dama da ya tattara bayin gaba ɗayansu akan shiriya.
وفي آية نوح.
Da kakka karkata duk mai tafsirin da ya fassara maka wannan aya da wannan fassara cewa la takunanna minal jahilina, Allah yana cewa da manzon Allah ne kar ka zamo daga wanda suka jahilci cewa in Allah ya ga dama zai tattara bayi gaba ɗayansu akan shiriya. Wannan fassara ta taɓargaza ce.
Wane mutum?
Ba abin da ayat take cewa ba ke.
Wane mutum?
To kar ka waiwaye duk wani ɗan dagajin mai tafsiri da zai gaya maka haka.
وفي آية نوح.
Haka na a ayar da ta yi magana akan annabi Nuhu, nan ma kakka saurari ɗan dagajin tafsiri wanda zai ce maka
لا تكونن ممن يجهل أن وعد الله حق.
Cewa wai Allah yana cewa da annabi Nuhu ne kar ka zamo daga wanda suka jahilci cewa alƙawarin Allah gaskiya ne.
لقوله وإن وعدك لحق.
Saboda faɗin annabi Nuhu da kansa yana cewa Ubangiji, alƙawarinka alƙawari ne na gaskiya, ba ka saba alƙawari, ba ka karya alƙawari. To kaga ya san hakan kenan.
إذ فيه إثبات الجهل بصفة من صفات الله.
Saboda a fassarta waɗannan ayoyi da irin wannan fassara ta 'yan dagaji akwai tabbatar da jahilta wata sifa daga sifofin Allah a haƙƙin annabawan Allah.
وذلك لا يجوز على الأنبياء.
Wannan ku abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba a haƙƙin annabawan Allah, ba zai yi wa annabin Allah ya jahilci wata sifa daga sifofin Allah tabaraka ta'ala ba.
نعم. والمقصود وعظهم ألا يتشبهوا في أمورهم بسمات الجاهلين.
Abin nufi dai shine cewa ana yi musu gargaɗi ne kar su kwaikwayi wato irin salo da sigar waɗanda suka jahilci hakan a haƙƙin Allah tabaraka ta'ala. To kasi aikin da in suka yi shi sai a ga kamar su ma a wancan layin suke na waɗanda ba su san hakan ba a tare da Allah.
نعم. كما قال إني أعظك.
Irin yanda dama da lafazin wa'azi Allah ya ce inni a'izuka ko inniya a'izuka.
وليس في آية منها دليل على كونهم على تلك الصفة.
Babu wani abu a cikin waɗannan ayoyi da yake nunawa cewa waɗannan annabawa da ake haninsu gabarin hakan cewa sun taɓa zama akan irin hakan.
التي نهاهم عن الكون عليها.
Ba a nuna cewa suna akan wannan sifa wacce Ubangiji ya hane su gabaranta ba.
فكيف وآية نوح قبلها فلا تسألني ما ليس لك به علم.
To, Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah ta'ala.
لولا أن هدانا.
Za mu je har zuwa ƙarshen inda duk zai ta koro ire-iren waɗannan misalai.
نعم.
Albarkacin su, albarkacin karatun ashifar, ni akwai abin da Allah ya haska min shi a wannan mas'alar baki ɗaya.
Allah ya
Da gaba ɗayan ire-iren ta mas'ala ce wacce babi guda ya kamata a ƙudura mata, saboda tana da yawan gaske Alƙur'ani.
Wani mutum.
Amin.
Ya sai a kudura mana.
Eh, mu ji tukuna mu gama da na magabatan. Eh.
نعم. فكيف وآية نوح قبلها فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Ta yaya haka za ta yi a halin abin da ya zo a ayar shi sai na Nuhu a gaba wacce ta gabata, cewa Ubangiji yana cewa da shi kar ka tambaye ni abin da ba ka da iliminsa, ba mu sanar da kai shi ba.
فحمل ما بعدها على ما قبلها أولى.
Za ka ɗaukar abin da ya zo bayan ta a bisa wanda ya gabace shi ne mafi kamata.
لأن مثل هذا قد يحتاج إلى إذن.
Saboda irin wannan tambaya Daga annabin Allah, wataƙila a irin girman annabawa da ladabin da ya wajabta su yi tsakaninsu da mahaliccin, wato suna da buƙatar sai sun nemi izininsa akan irin wannan tambayar ko roƙon da za su yi.
نعم. وقد تجوز إباحة السؤال فيه ابتداء.
Zai kuma iya yiwuwa a halatta, wato a haƙƙin nasa, ya fari yin tambayar ba tare da ya nemi izini kafin ya yi tambayar ba ko roƙon.
نعم. فنهاه الله أن يسأله عما طوى عنه علمه.
Sai Ubangiji ya hane shi ya tambaye shi ko ya roƙe shi game da abin da Ubangiji ya naɗe saninsa gabarinsa.
وأكنه من غيبه.
Da abin da Ubangiji ya ɓoye masa, wanda shi ne gaibinsa.
من السبب الموجب لهلاك ابنه.
Wanda shi ne yi masa bayanin sababin da ya jawo halakar ɗansa.
نعم.
Wanda shi an ɓoye masa ba a sanar da shi ba.
نعم.
Wanda kuma shi yake nuna ashe kafircin ɗan nasa ba a sarari ya yi shi ba.
Gaskiya.
A ɓoye ya kafirta ɗin.
Na'am.
Wato nifaƙa yi.
نعم. ثم أكمل الله تعالى نعمته عليه.
Sannan Ubangiji ya cika sani masa gare shi.
بإعلامه ذلك بقوله.
Da sanar da shi wancananka inda Allah yake cewa da shi.
إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح.
Ce ai ya Nuhu, shi wannan ɗanaka wanda ana cewa Kan'anu ne baya daga iyalin naka.
نعم.
Duk da ɗanka ne na jini, amma baya daga iyalinka waɗanda muka alkawarin tseratar da su. Saboda me? Saboda ya fidda kansa daga ciki da kafircinsa.
Wane mutum!
Amin.
إنه عمل غير صالح.
Aikinsa aiki ne wanda yake ba nagari ba, saboda kafirci yana kan kafirci ne.
حكى معناه مكي.
Mallam Makkiyu shine haka yato wannan ma'ana.
كذلك أمر نبينا في الآية الأخرى بالتزام الصبر.
Haka na umarnin da aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya ayar da ake cewa ya lazamci yin haƙuri.
على إعراض قومه.
Walaƙad kadzaba ko kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udu hatta atahum nasruna.
نصر.
To kai ma ya Rasulullahi, irin yanda suka haƙura, kai ma ka haƙura, ka jure.
على إعراض قومه.
Ya yi haƙuri a bisa bijirewar mutanensa gabaran ba da gaskiya da shi.
نعم. ولا يحرج عند ذلك.
Kar ya samu damuwa a yayin da ba su yi imani da shi ɗin ba.
فيقارب حال الجاهل.
Bare ya kusaci halin wanda ya jahilci cewa ai kafircin nasu ma muƙaddari ne daga Allah, saboda Allah ya ga dama da ya shirye su gaba ɗaya.
بشدة التحسر.
Saboda tsananin takaici da baƙin ciki.
حكاه أبو بكر بن فورك.
Shi Abubakar ibn Furakin shine ya hakaito wannan ma'ana.
وقيل معنى الخطاب لأمة محمد صلى الله عليه وسلم.
An ce kuma ita wannan khitaba, wato ta fala takunanna minal jahilina, ba da shugaban ake ba. Da mu ummatu Muhammadin ake. Ya kai mai sauraron Alƙur'ani ko ya kai mai karatun Alƙur'ani daga ummatu Muhammadin, to la takunanna minal jahilina. Kar ka zama daga cikin waɗanda suka jahilci cewa Allah mai iko ne ya tattara bayansa baki ɗaya a bisa shirya in ya so haka.
نعم. أي فلا تكونوا من الجاهلين.
Eh, kuma gaba ɗayan ku ummatu Muhammadin, kar ku kasance daga waɗanda suka jahilci cewa in Allah ya so yana da ikon ya tattara bayi baki ɗaya akan shirya.
نعم. حكاه أبو محمد مكي.
Shi ma Mallam Abu Muhammadin Makki ne hakaito wannan tawili.
وقال مثله في القرآن كثير.
Shehu Makkiyu ya ce irin wannan khitaba wacce a zahiri in ba a ba sannu ba sai a kamar da shugaban halitta ake, amma a haƙiƙa ba da shi Allah yake ba, da waninsa ake. Yana da yawa Alƙur'ani.
فبهذا الفضل وجب القول بإسمة الأنبياء.
Eh, to fadli ko fasli?
Allah ga mutum malam.
Fasli.
To ni fadli ya sa.
Fa bi hadal fasli.
To na. Eh, a gyara. فبهذا الفصل وجب القول بإسمة الأنبياء منه.
To bari kafin mu shiga, tunda kamar Zai daje, ya gama kawo misalan ne, zai yi dajiya kuma kafin ya cira.
An shiga wata magana.
Ya shiga cikin wata shubha.
Na'am.
Wannan mas'ala guda biyu ce.
Allah gafarta malam.
Akwai hani da ya zo birjik a cikin Alƙur'ani wanda Allah yake yin hanin a haƙƙin annabawa. Sau da dama ma zai zama a haƙƙin shugaban halitta ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Sai zama Ubangiji tabaraka ta'ala ya hane su gaburan wani abu wanda ababen tsarkakewa ne dama, mustahili ne dama a same su da aikata wannan abu, amma kuma sai a ji aya kamar tana hannunsu, kar ku yi abu kaza, la takunanna minal jahilina, la takunanna minal mumtarina, la taku fi shakkin, la taku fi miryatin. Duk sun zo a cikin Alƙur'ani a haƙin sauran annabawa ko a haƙin shugaban annabawan sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To mujarradin yi musu hani gabaran wannan abu kamar da na fara muku ɗazu yana ishara zuwa cewa kenan wannan abu zai iya yiwuwa a haƙƙinsu, saboda babu wata ma'ana ga yi musu hani gabaran abin da ba zai yi su yi shi ba. In har abin ba za su yi shi ba, to me ma'anar kuma a hane su a ce kar ku yi? In har Allah ya san ba za su iya yin irin wannan abin da yake cewa kar ku yin ba, kar ku yin ba, to dan me kuma zai ce kar ku yi din? Wannan ya zama tahsilul hasili.
Allah gafarta malam.
Wanda mustahili ne a same shi a zancen Allah.
To.
Ya zama magana ta sirri, magana mara ma'ana. An yi hani gabanin abin da dama an san ba za a aikata shi ba, to me mazaunin shi wannan hanin? Wannan shine tushen mas'alar. Da haka kenan in ba tsaya an fuskantar da waɗannan ayoyi irin fuskantarwa da ta kamace su ba, sai zama waɗannan ayoyin sun buɗe ƙofa hanhai wajen al'umma ta rubuta cikin kwazazzaban halaka iya danganta wa annabawa abin da haramun ne ka danganta wani annabi daga annabawan Allah cewa zai iya yin wannan abu. Bai halatta ga wani mumini ya zatar wani annabin Allah cewa zai iya yin shirka ba. Bai halatta ga wani mumini ya zatar wani annabin Allah cewa zai iya yin shakka a abin da Allah ya saukar masa ba. Bai halatta ga mumini ya zatar wani annabin Allah cewa zai iya ƙaryata ayoyin Allah ba tabaraka ta'ala. Bai kuma halatta ga mumini ya zatar wani annabin Allah cewa zai iya jahiltar abin da bai halatta gare shi ya jahilce shi game da mahaliccinsa ba tabaraka ta'ala. To shine ta wannan ƙoƙarin yanda zai fuskantar a fahimci cewa a'a, wato ala haƙiƙa wannan hani ba hani ba ne a haƙƙin annabawa. Ga wata ma'ana ta daban wacce ita Allah yake nufi, amma ba haninsu ake ba, saboda ai zancen a hane su gabaran wannan abu bai taso ba, saboda abu ne wanda yake korarre dama a haƙƙinsu. Allah ba zai taɓa barinsu ya zama su yi wannan tuntuɓan ba irin wannan. Ba daga abin da Allah zai bari wani annabi daga annabawansa ya rubuta a cikinsa. Allah ba zai taɓa barin wani annabi daga annabawansa ya jahilci wata sifa tasa ba. Allah ba zai taɓa barin wani annabi daga annabawansa ya yi shakku a cikin abin da ya wajaba gare shi na imaninsa ba. Kamar da Allah ba zai taɓa barin wani annabin Allah ya zama cikin masu ƙaryata ayoyin Allah ba.
Na'am.
Amin. Wannan matsala ce mai zaman kanta. Akwai kuma ɗayar sharaɗi. Sai Ubangiji ya kawo wasu abubuwa waɗanda ba su kamaci annabawa ba, ba za su yiwu a haƙƙin annabawan Allah ba, amma sai ya kawo su a sigar sharaɗi. A sigar sharaɗi. To, duk abin da Allah ya kawo shi a sigar sharaɗi Alƙur'ani a haƙƙin annabawa wanda bai kamace su ba, to wannan yana daga nau'in sharaɗin da Allah yakan kawo shi a cikin Alƙur'ani wanda a wajen Allah da shi da babu duk ɗaya. Wato a haƙiƙan lamari ma Kore abin Allah yake a haƙƙinsu, ba nuna yiwuwar abin yake ba. Sharaɗi a cikin Alƙur'ani baya nuna, baya buɗe ƙofar yiwuwar abin da aka ambata na sharaɗin a haƙƙin annabawan Allah. Ƙulle ta yake, kore yiwuwar abin Allah yake a haƙƙin annabawansa. Na fara da shi wannan wanda ya fi taƙaita na shi sharaɗin. Yanzu kamar irin duk sharuɗa da za ka ji ansa a haƙƙin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, gashi nan za mu zo, ina jin a nan gaba zai kawo ta, kamar walau ta kawwala alaina ba'd al-aqawili har zuwa ƙarshe da ire-iren wannan.
La in ashrakta la yahbatanna.
La in ashrakta la yahbatanna amaluka. To ire-iren waɗannan wato korewa Allah yake, ba kafa yake nuna ta cewa za a iya yin hakan, in kuma hakan ta faru ga ga sakamakon hakan ba.
hukunci,
A'a, kore abin Allah yake yi faufau. Saboda me nace haka? Dalili na da hujjata, wannan hatta a haƙƙin Ubangiji tabaraka ta'ala usulubi ne wanda Allah yana amfani da shi a cikin Alƙur'ani. Ga aya nan wacce duka kowa yana karanto ta, amma ba tsayawa a yi tunanin me ta ƙunsa.
Na'am.
Walin kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin.
awwalul
Walin kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Akwai ran da Allah zai yi ɗan?
Babu.
Ya taɓa yi?
Bai taɓa ba.
Abu ne mai yiwuwa ya zama Allah ya riƙi ɗa?
Ba mai yiwuwa ba.
Da haka wannan aya da ta ce qulin kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, ƙofa ta buɗe, kafa ta buɗe ta cewa ashe kenan a taƙadiri Allah zai iya riƙon ɗa?
Bai buɗe wannan kafar ba.
To kamar haka da yake cewa la in asharakta la yahbatanna amaluka, abinda aka yi a cikin qulin kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, shi aka yi a cikin la in asharakta la yahbatanna amaluka, kuma shi aka yi a cikin walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, in ka ɗauka ma da sayyidina Rasulullahi ake. Saboda na akwai shekarar da na yi ku ta haƙiƙin ayar.
Lallai lallai.
Akwai ma da cikin bajiman wanda ya wa ayar taujihi kyakkyawa cewa ma ba da sayyidina Rasulullahi ma ayar take ba, sai mun zo kai tukuna. Amin. To amma mu komo kan wannan mai faɗin.
An riga fita.
Za mu samu a cikin Alƙur'ani Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa wa in kana kabura alayka iraduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fatatihim bi ayatin walau sha'a Allahu lajama'ahum 'ala al-hudi fala takunanna min al-jahilin. To kaga a nan ana cewa fala takunanna min al-jahilin. Za mu samu inda Allah yake faɗa inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu alhaqqu min rabbika fala takun min almumtarin. Kaga nan ma an ce alhaqqu min rabbika fala takun min almumtarina, wato fil haqqi alladhi min rabbika. Har wayo Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Ubangiji yana faɗa a wata ayar walladhina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munzalun min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Wata aya tana cewa fala taku fi miryatin mimma ya'budu ha'ula'i ma ya'budun illa kama kana aba'uhum min qablu wa inna lamuwaffuhum nasibahum ghayra manqus. To gashi nan wato ana ma hanin sa ne la taku fi miryatin mimma ya'budu ha'ula'i, kare zama a cikin masu tambaba, a cikin batan masu bautar gumaka. Wata tana cewa ma kunta Tarju an yulqi ilayka alkitaba ko kitabu an yulqi ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbika fala takunanna lil kafirina zahira. A haƙin Annabi Musa kuma Allah yana cewa wala qad atayna Musa alkitaba fala taku fi miryatin min liqa'ihi waja'alnahu hudan li bani Isra'il. Ko da yake ita waccan ma da na jawo fala takunanna lil kafirina zahira akwai ci gaba. Wala yasuddunaka an ayati llahi ba'da id unzilat ilayka wad'u ila rabbika wala takunanna minal mushrikin. Kuma sannan aka sake ci gaba, wala tad'u ma'allahi ilahan akhara la ilaha illa huwa kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un.
Na'am.
To a wata ayar kuma Ubangiji ya cewa wa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-naru maw'iduhu fala taku fi miryatin minhu innahu al-haqqu min rabbika walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Wata ayar tana cewa qala abashartumuni ala an massani al-kibaru fabima tubashshirun qalu basharnaka bil haqqi fala takun min al-qanitin qala wa man yaqnutu min rahmati rabbih illa ad-dallun. To mu tsaya iya nan.
Na'am.
Waɗannan misalai me ayoyin suke nufi ne?
Allah ya wasu.
Mun ji duk abin da magabatan suka faɗa, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma ni a jiya abin da Allah ya haska mun, abin da Allah ya yi a cikin waɗannan ayoyi da ire-irensu ko guda nawa ne a cikin Alƙur'ani, sawa'un a haƙƙin sauran annabawa ko a haƙƙin shugaban annabawan da manzannin, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, akwai wani abu da malaman Arabiya suke kiransa wato annafyu bi ma'anan nahayi. Annafyu bi ma'anan nahayi.
Na'am.
Annafyu bi ma'anan nahayi.
Na'am, Allah ya.
Kamar me? Da kamar faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala a cikin Alƙur'ani, a haƙƙin shi Alƙur'ani ɗin, inda Allah yake cewa la yamassuhu Illa al-mutahharuna.
illa al-mutahhar.
La yamassuhu illa al-mutahharuna. Kaga a zahiri wannan nafi ne Allah yake, babu mai damƙa Alƙur'ani, babu mai ruƙon Alƙur'ani sai masu cikakken tsarki. Amma a haƙiƙa ba korewa Allah yake yi ba, hani Allah yake yi. Nan da aya take cewa la yamassuhu illa al-mutahharuna, ba kurin labari Allah yake ba mu cewa ba masu kama Alƙur'ani sai masu tsarki ba, a hani yake, kar wanda ya riƙe Alƙur'ani sai mai tsarki. Shine ma'anar ayar. Kamar a haƙin hajji, aya tana cewa wala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji.
Na'am.
Shi ma wannan nau'i ne na nafi, amma ma'anarsa nahayi. A zahiri za a ga kamar nafi Allah yake yi, korewa Allah yake yi, ba a yin zancen banza wato batsa a aikin hajji, ba a aikin fasikanci aikin hajji, ba a yin husuma, ba jidali, ba jayayya a aikin hajji. Labari Allah yake ba, ba labari yake bayarwa, hani ake. Wato aya tana cewa ne kar wanda ya kuskura yayi kalma ta batsa yana a halin muhurimi da hajji ko umra, kar wanda ya kuskura yayi aiki na saban Allah a halin yayi ihrami da hajji ko umra, kar wanda kuma ya kuskura yayi jidali a halin yayi ihrami da hajji ko umra. Shine abin da aya take cewa, ba labari take bayarwa ba, hani take. To don haka wannan shine malaman Arabiya suke kira, wanda kuma malaman usul suka riƙa da gare su, suka ɗau waɗannan ayoyi a bisa wannan fuska wacce ta zo a larabci. Wani yayin za a ba da, wato za a yi nafi, amma a nufaci yin hani da wannan nafi, a kore magana, amma ala haƙiƙa ba kore ta ake yi ba, hani ake yi gabaranta, kar wanda ya wannan abu.
Ba cewa ake babu mai aikata wannan abu, a cewa ake kar wanda ya aikata wannan abu. Amma a zahiri in an tashi sai a ce babu mai aikata wannan abu. To a haƙiƙa kuwa ba cewa ake babu mai aikata wannan abu, cewa ake kar wanda ya kuskure ya aikata wannan abu. Amin. Wannan shine abin da aka san shi a larabci, nafiyun bi ma'anan nahyi. To ni abin da Allah ya mun buɗe, abin da malaman wala na arabiya wala na usulin ba su faɗa ba, shi Allah ya haska mun cewa shi aka yi a cikin waɗannan ayoyin, wato akasta abin Allah a waɗannan ayoyi. A maimakon a kawo nafi da ma'anar nahayi, sai Allah ya kawo nahayi amma da ma'anar nafi. A zahirin khitaba ko a zahirin ibara za ka ga wato nahayi ake, amma a haƙiƙaninsa nafi Allah yake. Shi ne abin da Allah ke samu. Daga nan da Allah yake cewa walau sha Allahu la jama'ahum ala al-hudi fala takunanna minal jahilina. Da Allah ya ga dama da ya tattara bayinsa gaba ɗaya a bisa shari'a. Kakka fassara ka ce da ka ya Rasulullah kar ka zamo daga waɗanda suka jahilci cewa Allah shine mai shiryar da bayi in yayi nufi, mai kuma ɓadda su in yayi nufi. Ai sai na Rasulullah ya san haka.
Ya sani.
Da kaka fassarta aya da cewa haninsa ake gaban haka. A'a, abin da aya take cewa fala takunanna minal jahilina, naka ba zai yiwu ba ya Rasulullahi ka zama daga waɗanda suka jahilci cewa ai Ubangiji inda ya ga damar ya haɗa su baki ɗayan akan shari'a da ya haɗa su akan shari'ar. Daka ba haninsa ake ba, korewa ake haƙƙinsa cewa ba zai yiwu ya Rasulullahi zama ka jahilci haka ba. Shine aka ce da shi fala takunanna minal jahilina. Amin. Wato nahi ne amma mai ma'anar Nafi.
Nafi.
Amin. Amin. Haka in ka zo nan, thumma qala lahu kun fayakunu alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarina. Wannan abu da muka saukar maka shine gaskiya daga Ubangijinka. Naka fala takunanna minal mumtarina, kar ka ce kar ka zama ya Rasulullahi daga masu yin tambaba akan cewa wannan abu da aka saukar maka shine gaskiya. A'a, aya tana cewa ne ba zai yiwu ba ya Rasulullahi ka zamo daga cikin masu yin tambaba a cikin cewa abin da muka saukar maka shine gaskiya. Shine abin da Allah ke cewa. Amin. Walladhina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munzalun min rabbika fala takunanna minal mumtarina. Shi ma la takunanna minal mumtarin ba zai yi ba ya Rasulullahi ka zamo da cikin masu yin tambaba a cikin cewa wannan abu da muka saukar gare ka shine gaskiya daga mahaliccinka. Korewa ake, ba hani ake ba. Fala taku fi miryatin mimma ya'budu haula'i, ba zai yi ba ya Rasulullahi ka zama cikin tambaba akan batan abin nan da cewa wannan abu da waɗannan mushrikai suke bauta na gumaka bata ne, ba zai yi ka zama cikin masu tambaba a cikin haka ba.
Gaskiya ne.
Shine abin da Allah ke cewa. Amin. Fala takunanna lil kafirina zahira, ba zai yiwu ba ya Rasulullahi ka zamo daga cikin masu taimakon kafirai.
Na'am.
Fala taku fi miryatin min liqa'ihi, ba zai yiwu ba ya Rasulullahi ka zamo cikin tambaba akan haɗuwarka da Annabi Musa, saboda ai ka riga ka haɗu da shi ɗin. Idan wannan aya ta sauka ne bayan mi'iraji, in kuma kafin mi'iraji ne, ba zai yiwu ba ka zama cikin tambaba a cikin haɗuwarka da Annabi Musa, tunda mun ma alƙawarin za mu haɗa ka da shi.
Na'am.
Amin. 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 To wannan a duk aya da kaji ta danganta wani abu wanda a bisa ta haƙiƙi ba zai inganta ba a haƙƙin annaban Allah, to abin da ayar take nufi kenan. Ba hani take ga wannan annabi. Yanzu kamar shi sayyidina Nuhu da aka ce fala tas'alni ko?
La tas'alanni.
Fala tas'alanni amma laysa laka bihi ilm, ba zai yiwu ba ka tambaye ni gabaran abin da ban sanar da kai ba. Saboda ai kai baka da cikin waɗanda za su yi haka. Shine abin da ake faɗa a haƙƙinsa. Nan sai na Ibrahim, abashartumuni ala an massani al-kibaru Fabima tubashshirun? Qalu basharnaka bil haqqi fala takun min alqanitin, fala takun min alqanitin. Ba ce ake kar ka zama cikin masu ɗebe hasu daga rahmar Allah ba, ba zai yiwu ba. Ai kai annabin Allah ne Ibrahim, ba zai yiwu ba kasance daga cikin masu ɗebe rahama, masu ɗebe haso daga rahamar Ubangiji tabaraka ta'ala. Shi ma ya tabbatar, ya sake cewa i qala wa man yaqnut min rahmati rabbih illa dhallun. Ai ce ba wanda ai zai ɗebe haso daga rahamar Allah sai batattu. Shi ko ai shine shugaban shiryayyu. Da haka kenan kaga nan da aka ce fala takun min alqanitina, wato ana cewa ne kai baka daga cikin alqanituna ne, ba cewa ake kar ka zamo daga cikin alqanituna.
Gaskiya ne.
Amin. Amin. To wannan shine. Amma akwai ba'alin inda Ubangiji tabaraka ta'ala idan yayi hanin, hanin ne saboda abin da aka yi hanin gabaransa abu ne wanda yake mai yiwuwa a haƙƙin annabin Allah, mai yiwuwa ne a haƙƙin annabin Allah. Duk abin da aya ta yi hani a cikin Alƙur'ani, ko da annabin Allah ne aka yi masa hani gabaransa, in yana daga irin abin da zai iya yiwuwa a haƙƙin annabin Allah ne, to wannan hanin hani ne, ba korewa ba ce. Duk da in kaga dama za ka iya ɗaukansa shi ma akan korewar ce. Saboda ai duk abin da aka hane su ɗin daga abin da za su iya yin, ai ba sa saɓa wa Allah. Da haka shi ma in mun shigar da shi cikin wannan layin mun yi daidai. Amma in mun bar shi ma a bisa zahirin yadda al'ada ta gudana, yadda ake ɗaukar magana, to shi ma ɗin ya yi daidai. Wannan kaifi biyu ne, kowanne ka ɗauka ya yi daidai. In ka ɗauka cewa wannan nahayin nahayi aka yi musu, ka yi daidai. In ka ɗauka cewa wannan wato nahayin nafi ne aka yi a haƙƙinsu, ka yi daidai. Yanzu kamar inda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa a haƙƙin shugaba, wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun. Huzni a haƙƙin manzon Allah ja'izi ne.
Allahu.
Da'imul ahzani ne ma sayyidina Rasulullah. Haka in Allah ya ce wala tahzan alaihim, babu wata matsala a cikin nan. An ce kar kai musu baƙin ciki, kar ka damu kanka game da lamarinsu. Wannan babu wani, ba za mu buƙaci mu ce a wannan korewa ce ba. Saboda me? Saboda ba ta tabbatar da wani abu wanda yake korarre ne dama a haƙƙin manzon Allah ba. Shi sayyidina Rasulullah ai da'imul ahzani. To in aya ta ce masa wala tahzan alaihim, babu wata matsala. Ko ta ce la taku fi daiqin mimma yamkurun, kar ka zama cikin kunci saboda irin makircin da suke kulla maka. To ai annaba dama a kullum a cikin kunci suke, haka Allah yake jarraba su. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsalu fal amsalu. To alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah ta'ala. Amin, amin.
فبهذا الفصل وجب القول بإسمة الأنبياء منه بعد النبوة قطعا.
To daidai da irin wannan rarrabe bayani ne da aka yi a nan, muka tantance tsakanin tsaba da tsakuwa, muka fidda waɗannan ayoyi a irin kyawawan mafitansu. To haka yake wajaba a tabbatar da kariyar Ubangiji tabaraka ta'ala ga annabawansa daga ire-iren waɗannan abubuwa wanda ba za su inganta ba a haƙƙinsu.
بعد النبوة قطعا.
Bayan Allah ya naɗa su, ya zaɓe su a matsayin annabawansa a yanke, bai kamata a yi wani waƙafi akan wannan matsala ba.
فإن قلت فإذا قررت اسمتهم من هذا.
To idan ka ce to in ka tabbatar mana a cikin bayaninka cewa Ubangiji ya kare su daga aikata irin waɗannan abubuwa,
وأنه لا يجوز عليهم شيء من ذلك.
Kuma babu wani abu daga irin wannan da yake iya yiwuwa a haƙƙin annabawa, ba zai yi annabawan Allah su jahilci abin da bai kamace su jahilce shi ba, ba zai yi annabawan Allah su kokwanto ko tambaba a cikin abin da bai kamace su ba. To duk mun ji ka, mun sallama, mun yadda yadda ka tabbata mana ɗin nan haka annabawan suke, to mun yadda hakan suke.
فما معنى إذن وعيد الله لنبينا صلى الله عليه وسلم على ذلك؟
To kenan me ma'anar irin narko da Allah ya yi a haƙƙin annabinmu Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
In fa'alahu.
Cewa in har ya kuskure ya aikata irin wannan abun wanda ba zai inganta ba a haƙƙin nasa, to ga kuma sakamakonsa.
Wa tahzirihi minhu ka qawlihi la in ashrakta la yahbatanna amaluka al
Kuma meye ma'anar wannan hani da Allah ya masa daga irin wannan gurungun ɗumar abu wanda ba zai iya yiwuwa ba a haƙƙinsa? Gasha har aya tana cewa la in asharakta la yahbatanna amaluka. To bayani ya gabata, la in asharakta la yahbatanna amaluka.
Na'am.
Wato wannan ababan walin kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, a irin wannan layin ne korewa ake yi, ba tabbatarwa ake ba.
Na'am. Qawlihi ta'ala.
Da kuma faɗin Ubangiji maɗaukaki.
Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka al-ayata.
Shine shi ma na jawo muku. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka, har zuwa ƙarshen aya, har zuwa inda Allah yake cewa fa in fa'alta fa innaka idan min az-zalimin.
Idan la'azaqnaka dhifa al-hayati.
Gashi a wata ayar har Allah yana cewa idan la'azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamati.
Wa qawlihi la akhadhna minhu bil yamin.
Da kuma faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala a wata ayar, wato ayar walau taqawwala alaina ba'd al-qawili, inda har Allah yake cewa la akhadna minhu bil yamin.
Na'am. Wa qawlihi wa in tudi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah.
To ita dai wannan, kafin mu ci gaba, ita na muku alƙawarin zan taɓa ta.
Na'am. Walau taqawwala.
Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili, abinda bajimin masana karab da masana na harshen Larabci ya faɗa, al-Imamu Abu Hayyana al-Andalusi at-Tauhidi, a tafsirinsa Al-Bahrul Muhit, abinda ya faɗa akan wannan aya ba zai yiwu, bai kuma kamaci wani mumini ya sawwaro a wannan aya cewa wannan ba ta Sayyidina Rasulullahi bace. Ba zai zama Sayyidina Rasulullahi Allah yake fuskantawa da wannan khidaba ba ta walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili har zuwa ƙarshe. Wannan khidaba, wato damirin ba shine fa'ilin ba.
Na'am.
Ba damiri ne mai komawa ga Sayyidina Rasulullahi ta kan irin sauran zantuka da suka gabace ta ba.
Na'am.
A zahiri ne shafaffe, abin fahimta daga shi fi'ilin.
Na'am. Na'am.
Daga fi'ilin za ka fahimto fa'ilin. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili, waye fa'ili? Wato walau taqawwala alaina mutaqawwilun ba'd al-aqawili, da wani mai kirkire zai kirkira mana shashin zantuka, to la akhadna minhu bil yamin wala qata'na minhu alwatina, har zuwa ƙarshen narko da Allah tabaraka ta'ala yi. Haka ba abin da ya shigo da Sayyidina Rasulullah cikin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walau taqawwala alaina mutaqawwilun ba'd al-aqawili, to la akhadna minhu bil yamin. Shi mutaqawwilu din, ba shugaban halitta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walau taqawwala alaina mutaqawwilun ba'd al-aqawili la akhadna minhu bil yamin.
la akhadna Thumma laqata'na minhu alwatin.
Irin yanda Sayyidina Rasulullah yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. To anan kuma Allah yake bayanin me hukuncin duk wani bawa da ya kirkirar wa Allah abinda Allah bai faɗa ba, ya girba Allah ƙarya. Shine Allah yake cewa walau taqawwala alaina, wato mutaqawwilun ba'd al-aqawili la akhadna minhu bil yamin, har zuwa ƙarshe.
Gaskiya ne.
Kuma ya daɗa ƙarfafar wannan tawilin, ya ce ai akwai ma ƙira'a da ta zo da ba bina'i lil ma'lumi ba, bina'i lil majhuli. Maimakon walau taqawwala alaina ba'd al aqawili, akwai ƙira'ar walau tuqawwila alaina ba'dul aqawili.
Kenan.
Akwai ƙira'a da ta zo ta Alqur'ani haka, walau tuqawwila alaina ba'dul aqawili, to shi mutaqawwilin la akhadna Minhu bil yamin.
minhu bil yamin.
Amin, amin, amin. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu albarkacinsu.
Amin.
Amin.
Na'am, wa qawlihi wa in tudi aksar man fil ardi yudilluka an sabilillah.
Da faɗinsa wanda yake cewa a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi sallama, inda zai yi a taƙadiri ya zama kabi mafi yawan wanda yake bayan ƙasa na daga mushrikai, to da sun ɓashe ka gabaran tafarkin Allah tabaraka ta'ala.
Na'am.
Wannan tuni na ba ku amsar ire-iren su na waɗannan da ababin sharaɗi ne, sharaɗi ne, sharaɗi ne. Waɗannan duk inda ka jawo wannan, to ka jawo waccan ayar, walin kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, sai mas'alar sai ta ware gare ka. Irin yanda a can ba ta yanda za a yi ta kowane hali ka iya sawwaro cewa Allah zai iya riƙon ɗaɗin, to a nan ma in ka ji an sa sharaɗi a haƙƙin shugaba, in aka yi kaza, in kaza, in kaza, to ka san wannan sharaɗi ne wanda Allah ya kore shi, Allah yake. Kamar da a can da Allah yake cewa walin kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, ai ba sharaɗi ne da ake tabbatar da shi ba, nan sharaɗi ne da Allah yake kore shi. To haka duk sharuɗan da aka ambace su a haƙƙin shugaba da abin da ba zai inganta ba a haƙƙin shugaban, ba sharaɗi ne mai tabbatarwa ba, sharaɗi ne da ake korewa.
Na'am.
Amin.
Wa in yasha Allahu yahtim ala qalbik.
Da faɗinsa in yasha Allahu yahtim ala qalbika, wanda tare da cewa ma a waɗannan ayoyin bayan wannan ma akwai fuskar ma cewa ita kanta fiɗabar ma ba ga sayyidina Rasulullahi take ba. Wannan da amsoshi da na baku, na baku su ne akan in mun ɗauka cewa fiɗabar ma ta sayyidina Rasulullahi ce. To akwai kuma fuskar ma duk wannan ma fiɗabar cewa ba ma ga manzon Allah aka fuskantar da ita ba.
An huta.
Nan wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillahi, akwai faɗin cewa akwai fuskar cewa ba manzon Allah ake gaya wannan ba, wato ga al'ummarsa ake. Da haka kai mai karatun Alƙur'ani ko kai wanda aka karanto masa Alƙur'ani kake sauraro, in tuɗi aksara man fil ardi to yudilluka an sabilillah. Nan kuma in yasha illahu yahtim ala qalbika, kai mai sauraron Alƙur'ani in Allah ya ga dama zai iya yimƙewa a bisa zuciyar taka, ba da shugaban ake ba.
Na'am. Fa in lam taf'al fama ballagta risalati.
Da kuma nan da Allah yake cewa fa in lam taf'al wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu ko risalati.
Wa qawlihi ittaqillah.
Shi ma nan duk korewa ake a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yayin kuma dan haka ya yadda saƙon Allah shine abin da ayat take nufi. Nan da ake cewa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu ko risalatihi, wato ana cewa ne ka iyar din, ka aikata abin da aka umarce ka din, dan haka ka iyar da saƙon na Allah. Kamar da waccan aya in mun tashi dole mu ce ma'anarta wato walin kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin, wato aya tana cewa ne ba ta yanda za a iya zama Allah yana da ɗa, tunda har ba a gani ina bauta masa ba. Ai da yana da shi ni zan fi kowa sani, saboda na fi kowa sanin Allah. Da Allah yana da ɗa ni zan fi kowa, kafin kowa ya sani ni zan san yana da ɗan. Da haka kafin wani bauta wa ɗan Allah ni ne farkon mai bauta ga ɗan Allah ɗin. Saboda ni ne farkon masanin Allah.
Gaskiya ne.
Amma ta yaya Allah zai zama ya riƙi ɗa a halin ba ku ji daga gare ni ba, ba ku ga ina bauta gare shi ba? Da haka korewa yake. Da haka annan ma a haƙƙin shugaban sallallahu alaihi wa sallam duk korewa ake yi. Amin.
Wa qawlihi ittaqillaha wa la tudil kafirin wal munafiqina.
Da faɗin Ubangiji ya ayyuhan nabi uttaqillaha wa la tutil kafirina wal munafiqina. Kaga nan shi ma nahayi ne amma me ma'anar nafi. Nan wala tutil kafirina wal munafiqina ba zai yiwu ba ya Rasulullahi. Kai ka fi kowa tsoron Allah, kai ka fi kowa sanin Allah, kai ka fi kowa imani da Allah, don haka ba zai yiwu ba kai biyayya ga kafirai da munafikai.
To na'am.
Ba wanda kake bi, ba wanda zai yiwu ka bi sai mahaliccinka.
Na'am.
Haka nahayi ne aka yi shi amma ma'anarsa nafi.
Na'am.
فاعلم وفقنا الله وإياك.
To ka sani Allah ya mana gamdakatar da mu da kai.
أنه صلى الله عليه وسلم لا يصح ولا يجوز عليه أن يبلغ ألا يبلغ.
Allah To ka sani cewa Allah ya mana gamdakatar da mu da kai cewa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba zai inganta ba kuma ba zai yiwu ba a haƙƙin ma'aikin Allah a shar'ance, a hankalce, ya zama bai iyar da saƙon Allah ba.
نعم، ولا يخالف أمر ربه.
Ba zai taɓa yiwuwa ba a hankalce, a shar'ance, manzan Allah ya saɓi umarnin mahaliccinsa.
ولا أن يشرك.
Ba zai yiwu ba a hankalce, a shar'ance, sayyidina Rasulullahi ya shirka.
نعم، ولا يتقول على الله.
Ba zai yiwu ba Sayyidina Rasulullahi a hankalce, a shar'ance, a al'adance ya girba wa Allah ƙarya.
نعم، على الله ما لا يحب أو يفتري عليه.
Eh, ko ya.
ولا يتقول على الله ما لا يحب.
Eh, abin da Allah baya so, abin da Allah bai faɗa ba, a girba masa ba zai yiwu ba a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
أو يفتري عليه أو يضل.
Eh, ba kuma zai yiwu ba a hankali da shari'a da al'ada sayyidina Rasulullahi zama ya ɓata.
أو يختم على قلبه.
Kamar da ba zai yiwu ba a hankalci, a shar'ance, har a al'adancen ma ya zama Allah ya yimƙe a bisa zuciyar shugaba.
أو يطيع الكافرين.
Ai shi zuciyarsa mai Allah ya saukar, alam nashrah laka sadrak. Sharhu sadr aka yi masa, ba khatimi ba. Wanda ake wa khatimi ai kafirai ne waɗanda ba su gaskata shi ba, su ne suka cancanci a yau khatimin, su Allah yake yi wa. Shi ne yake cewa khatamallahu ala qulubihim. Saboda me Allah ya musu wannan khatimin? Saboda sun ƙi ba da gaskiya da sayyidina Rasulullahi. Ai shi ba wanda za a yimƙewa ne a bisa zuciyarsa ba, a shi wanda ake yimƙe zukata ne in suka ƙi ba da gaskiya da shi.
Gaskiya ne.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin.
أو يطيع الكافرين.
Ko a sawwaro a takadiri cewa wai shugaba ya yi biyayya ga wani kafiri ko wani munafiki.
لكن يسر أمره بالمكاشفة.
Sai dai Ubangiji ya sauƙaƙa lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama da kwaye masa.
والبيان في البلاغ للمخالفين.
Da kuma yi masa bayani a cikin lamarin yadda saƙonsa ga waɗanda suke saɓa masa.
وأن إبلاغه إن لم يكن بهذه السبيل.
Wani abu kurin aka ƙare shi da cewa i da aiken nasa in bai zama a bisa irin tafarkin da yake a kansa na iyar da saƙon Allah keke da keke ba.
فكأنه ما بلغ.
To kamar ma bai iyar ba ne, da zai yi a takadiri kuma ya zama da shi ɗin ake a ce ya iya rage wani abu a cikin saƙon na Allah tabaraka ta'ala, to kamar bai iyar da saƙon ne ba gaba ɗaya.
وطيب نفسه.
Sannan Ubangiji ya daɗaɗaran ma'aikin Allah.
وقوى قلبه.
Ya ƙarfafi zuciya ta sa.
بقوله والله يعصمك من الناس.
Allah yake cewa da shi Ubangiji, ya Rasulallahi, Ubangiji shine mai kare ka daga sharrin mutane da kaidinsu da makircinsu. Da ka tafi gaba gaɗi, tunkari duk wanda za ka tunkara, iyar musu da duk saɓon da aka iyar maka, kar kai shayin kowa, kar kai shayin komai, Allah mun ce kariyarka, ba abin da zai same ka, ba abin da za a iya maka, sai ka iyar da saƙon nan irin yadda ake so ka iyar da shi.
كما قال لموسى وهارون.
Eh, kamar da Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa a haƙƙin Annabi Musa da Annabi Haruna, aka ba su wannan lamani su ma.
لا تخافا.
Eh, aka ce ka ku ji tsoron kowa, ya kai Musa, ya kai Haruna, ku je ku tunkari Fir'auna ba da wani shayi ba.
نعم، لتشتد بصائرهم في الإبلاغ.
Saboda basirorinsu ta ƙarfafa a cikin iyar da saƙon Allah hatta a gaban Fir'auna.
وإظهار دين الله.
Da bayyanar da addinin Allah.
ويذهب عنهم خوف العدو.
Kuma Ubangiji ya musu wannan alƙawari saboda ya tafi musu da tsoron ko jin tsoron magauta.
نعم، المضعف للنفس.
Wanda wannan tsoro na maƙiya abu ne wanda yake mai raunana wato ƙudurin aniya wanda yake cikin rai.
نعم، وأما قوله تعالى.
Amma faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل.
Eh, alhamdulillah, mu dai mun gama.
Eh, na'am.
Eh, faɗin Allah walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili.
إذا لأخذناك بال نعم ضيف إذا لأذقناك ضعف الحياة وقوله.
To daban-daban ne ai.
Eh, na'am.
Da kuma faɗinsa idan la'adaqnaka Mm.
ضعف الحياة. فمعناه.
To ma'anarsa.
أن هذا جزاء من فعل هذا.
Cewa duk wanda ya aikata irin wannan, kai mun san ba za ka yi ba, amma duk wanda ya aikata irin hakan to ga sakamakonsa.
وجزاؤك لو كنت ممن يفعله.
Kuma da kai ɗin za ka zama a taƙadiri daga jimlar wanda zai iya yin hakan, to sakamakon kenan, ba bambanci.
وهو لا يفعله.
To shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallama ba zai wuya aikata ba.
وكذلك قوله.
To alhamdulillah, Allah ma ya kiyashe mu ma daga wannan tawilin, ba ma da shi ake ba.
Gaskiya ne. وكذلك قوله.
Haka na faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Eh, dan mun gama, ba da shi ake ba.
فالمراد غيره.
Da mai sauraro ake, da mai karatun Qur'ani ake.
كما قال.
Eh, wani manzan Allah shi ake nufi da wannan magana, irin yadda Allah ya ce.
إن تطيعوا الذين كفروا الآية.
Eh, ya ku ummata Muhammadin, ya ku mu'minai, in kuka bi waɗanda suka kafirta, to har zuwa ƙarshen aya.
نعم، وقوله.
Za su fishe ku daga tafarkin Allah, daga addinin Allah tabaraka ta'ala.
نعم، وقوله.
Haka na faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala.
فإن يشاء الله يختم على قلبك.
Eh, in Ubangiji ya so zai yimƙe a bisa zuciyarka, ya kai mai sauraro ko ya kai mai karatu.
لئن أشركت ليهبطن عملك.
Da kuma faɗin Allah tabaraka ta'ala, wallahi in ka kuskura ka shirkanta Allah da wani a cikin aikinka, to aikinka gaba ɗaya ya lalace, ya kai mai sauraron Alƙur'ani ko ya kai mai karatun Alƙur'ani. Ba ya Rasulullahi ba.
صلى الله عليه وسلم. وما أشباهه.
Da ire-iren wannan.
فالمراد غيره.
To abin nufi da wannan khidaba wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأن هذه حال من أشرك.
Kuma da yin bayanin cewa wannan shine halin duk wanda ya shirka da Allah.
والنبي صلى الله عليه وسلم لا يجوز عليه هذا.
Shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallama irin wannan tana daga irin gurungun ɗumar da ba za ta taɓa yiwuwa ba a haƙƙinsa.
نعم، وقوله اتق الله ولا تطع الكافرين.
Faɗinsa kuma da yake cewa ya ayyuhan nabi ittaqillaha wa la tutil kafirina.
فليس في أنه أطاعهم.
Ai bai ce ya bi sun ba.
والله ينهى عما يشاء.
Ubangiji shine mai iko, mai cikakkiyar dama ta ya hane shi gabaran duk abin da ya nufin ya hane shi gabarinsa.
ويأمره بما يشاء.
Ya kuma umarce shi da duk abin da ya so ya umarce shi da shi.
كما قال.
Irin yadda Ubangiji ya faɗa.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم الآية.
Eh, ya Rasulullahi, kar ka kori waɗanda suke bautar mahaliccinsu tabaraka ta'ala a masallacinka safiya da yammaci.
وما كان طردهم.
Gashi ko sayyidina Rasulullahi bai taɓa korarsu ba, bai ma taɓa yin nufin ya kore su ba.
نعم، ولا كان من الظالمين.
Bai kuma taɓa kasancewa daga cikin masu yin zalunci ba.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Da haka in kaji Allah ya ce da shi kar ka zamo daga azzalimai, ba cewa ake kar ka zamo daga azzalim ba, abinda ake cewa da shi ba zai yiwu ba ya Rasulullahi dama kai ka zamo daga cikin azzalimai. Amin amanan min al amin.
الأهوال
يا خير عالمي بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان
الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين.
اللهم ألف بين
قلوبنا، أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. الصلاة عباد الله.